Yake shi ba ga maciji da wuta.
Kawai aka ce me ya ce ya makan shi, aka ba a sake da kawai.
Allah akbar. Masu kallon, suna Jamilu Boshi da a malama na garin Katsina, ni ne muke tare da Labbo Kundum muke ta gabatar da wannan shiri. Yanzu ma Labbo, kusan tun da lokaci kamar ya fara ɗaga mu hannu. Akwai wani bashi da Allah ya tunatar da ni yanzu da na manta. Akwai wani labari da aka biyo ka bashi na wani yaro. Shi ma an ce lokacin kamar lokacin Sarki Usman ne ko? Wani ya ce man da Allah Labbo ya sake maimaita masa labarin nan. Sun ji shi a rediyo amma da tsashi suka yi, ba complete labarin suka zaba na yaron da wai an ce wai shi bugun yara ne abokan shi, ya ta bugu, ya ta bugu, wai aka kawo shi gidan sarki. Maimakon a kunta shi, shi sarki abin da yake kallo daban, su ko mutane abin da suke kallo daban. Shi mutumin da yake man tambaye ki wai shi abin da ya bashi mamaki, wai sarki ta ke wai yanzu wannan yaron shi ya karɓar ne. To wannan labarin suke so su Labbo su ƙara jin ya ta kasance da
Shi wannan labarin, Allah ya kawo ɗaukakar shi wannan yaro ya zama mai gari. Yara ne suke wasa nan wajen Kankara, akwai wani ɗan gari ka hankali Kankara ba sai ka hanka kai Wawa Kaza. Ka san akwai Sarkin Katsina a Usman da Gwaggo, mota ta taɓa yin faci a Wawa Kazo, sunan garin asali Wawa Kazo. To da ya tsaya sai ya ga wani yaro ya ce, "Kai, nan garin baku da shugaba ne?" Sai yaro ya ce, "Eh, akwai mai unguwa." Sai ya ce, "Je ka kira shi." To sai ya je kira mai unguwa. Da to lokacin da yaron ya suka dawo mai unguwa suka zauna, sai Usman da Gwaggo yake tambaya yaron da yake ka sai na yi magana da yara sosai. Sai ce mai yaron, "Kai, ya sunan garin ku?" Sai yaron da na ƙarami ba, sai ya ce, "Da dai kahin ka zo sunan garin mu Wawa Kazo, amma tun da ka zo yanzu ya koma Wawa Kaza."
Yawa, wato shi ya yi
Daga nan sai Usman da ya ce, "To na yarda da magana yaro, na mai da garin ku Wawa Kaza."
Kaza, gaskiya ne ka amana na ya basira.
Sai me magaji yara wannan kenan. Na biyu, yara ne matasa, shi wannan zamanin Sarkin Katsina Muhammadu Dikko ne. Yara ne matasa, irin wasan nan da ake, to lokacin akwai itacen gora sosai. To sai suna ta irin wasan nan na gora, kowa je karo a zuwa ɗanya ɗanyi, suna ta wasa yara. To sai aka bugai, shi ne kamar ƙarami a cikinsu. Sai aka bugai, sai bai ji daɗi ba, sai shiga cikin gore, sai ya samo ɗaya. Sai da ya bugi, sai da ya sumar da yaro 12 abokan shi.
Wakila karaskiya suke da gora a taɓa mai.
Shi ma ya ta bugun su, duk ya rafke su, suka suma. Haka san zama lokacin ana tunanin yaron ko maye ne. Kama su, sai rikici rikici har suka je ga mai unguwa, har aka je ga mai gari, har bai kai ga hakimi. Hakimi ya ga yara sun ki dawowa, ko ba wani abu bane ba, bugu ne. Ya buge su inda za su daɗe ba su tashi ba. Sai wannan rigima ba ta ba, sai aka ce a kai aiko sai da tafi da Katsina. Sai aka tafi, ana zuwa kawai sai aka shi da yara a majalisar sarki. Sarki duk na zaune. Sai aka sai mai gari mahakimi ya kawo su, sai ya ce mai gari ya kawo su tare da mai unguwarsu, ga abin da wannan yaron yaron nan shi ya samu yara ya bubbuge, ga su har yanzu ba su tashi ba. Sai Dikko ya ce, "To an kai su asibiti?" Aka ce a ba kai ba, ai abin kamar ba na asibiti ba ne, ai maita ce. Sai Dikko ya ce, "A wannan yaron ka ya ce a kira, a ina yaron yake?" Aka ce gani. Ce, "Kai maye ne?" Ce a. Sai hakimi ya ce, "Wannan yaron a tsabibi ne, shi ne bigi yaron nan." Sai ya ce, "Wai yanzu wannan yaron, yanzu wannan ɗan, yanzu wannan ɗan yaron shi wannan aikin?"
Ga dai su kwakwanta.
Ga su kwakwance ya ce, "Yanzu wannan ɗan yaron shi wannan aikin?" Da an yi magana, an yi magana, sai kalli yaron ya ce, "Yanzu wannan ɗan yaron shi wannan aikin?"
Shi sarki na ga yaro ɗan ƙarami.
Jarum, shi sarki yana son jarumi.
Eh, gaskiya ne.
Yana son jarumi. Ko a halbi za ka ga mutanen da tara Katsina mahalaba dukkan su jarumai ne. Ai ko an da ɗauko daga wasu garuruwa
An ce su Saja Dambo ma da wani cikin ta shi suke.
Ai da Saja Dambo, ai shi ma zaka ji irin mai komai da Samanja Masoyi.
Da wannan wake da suna Samanja Masoyi.
Duk mahalba ne da su wannan banda Sarkin Bindiga. Ai akwai Mamman Ɗan Dada, uban su Mamman Diwa, Allah Mamman, shi ma mahalbi ne. Kadar kuma mahalbi ne.
Ah, Kadarko mai gidan nan na jikin masallaci ba wasu Alhaji Ali kenan.
Shi ma mahalbi ne.
To.
Sai Mamman Kitamau mahalbi ne, baban su Mai Tuga.
Kai.
Sai Alhaji Shi ma mahalbi ne, baban shi.
Baban su Mai Tuga yayan Alhaji.
Sai Alhaji Ɗan Yaro, shi ma mahalbi ne. Sai wannan Sarkin Dogare Musa, shi ma mahalbi ne, ana zuwa halbi da shi. To sai yawancin su za ga
Ya kai ka ce duk saulawan ma dai duk dai ta
Mahalba ne, 'yan farauta sosai. Wannan kuma unguwa da gani can gaba, unguwar maƙera ce, tsatson Sale Makeri ya yi sarkin makera ma nan gaba.
Na'am. To, masu kallon mu, sunana Jamilu Bauchi, dan autan mahalba na garin Katsina. Lallai in muka biye Malabbo za mu iya kwana ana ta wannan tarihi na marigayi Shantali. To, Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta. Abubuwan da aka yi na kuskure, Ubangiji Allah ya yafe.
Amin.
Mu kuma na baya, Ubangiji Allah ya ƙara ba mu ikon yin koyi da abubuwan da suka yi wa'annan mutanen. Na san sai dai mu kamanta. Labbo, abu na kusan ƙarshe kafin mu rufe wannan shiri. Wannan bawan Allah da ya bada wannan kyauta, Nura Direba. Shi mawarauci ne, amma dai ɗan kere. Ka san mu da 'yan kere da mahalba. Ka san yara ne da uwayen gida. Ka san masu kere yaran mu ne. To shi Nura kere yake riƙewa. Yadda ka ga ya baka wa'annan kuɗi, ni ma ya bani in sai darma, amma na kashe. Ni ban san yadda za a ƙare ba. Ya ce wai shi wallahi bindiga yake so riƙe. Na ce to baka gane cewa ashe can wahala kai sai ka fara riƙe bindiga. Saboda sarki na ƙala ya ce lokacin da ya fara riƙe bindiga sai ya gane cewa ashe aikin da kare zai iya yi a shekara, ita a minti 15 tana iya yi.
Tana minti 5 ba.
Saboda ita saurin ta ya ɓaci. Labbo, in dai kana da zahin nama, in Allah da ka miƙa ita kawai duka ɗauka ne.
Ai in halbi ya halbi, kai nisa da halbi, baka iya tare da To ai kana iya ganin nama biyu.
Kawai.
Ka kashe wannan, ga wani can na gudu zai tsira.
Eh, to in irin tamu gare ka ko?
Ai kana iya tare da biyu. Biyu rataye ɗaya, rataye ɗaya ga hannu.
To wai mai harsashin ma?
A'a, bindigar kwara biyu.
Ai shi ne ce bai yanzu misali ni yanzu kamar tawa tashi ɗaya take yi, sai in ce da ƙwara biyu.
Ƙwara biyu.
Yawa, to amma misali yawa, amma na zamani kamar misali yanzu irin waɗanda sarki suke amfani da su.
Naku na zamani yanzu ba su da ruwa.
Ai kaga in misali bindiga ɗaya yanzu kamar .22 rifle kila za ta ci harsashi 10 ko 15. To harsashi 10 ko 15 ko cikin garken namu ka shiga kayan taɓa ka, ai ka yi ɓanna da yawa. To kila su sun
Ita wannan sauri ta yi wacce.
Na'am.
Ita wacce yanzu kana iya sa mata dalma 50, wata ana sa mata 100 in ka kware ga halbin. Kana iya sa mata 100 don wani naman daji sun dunkule, in kai halbi baka san abin da ka kashe ba.
Gaskiya ne.
Baka sani ba.
Tsakanin da Allah ko ni Wani zuwa da
Haka take. Kuma in kana halbi da ita, in dare ka halbi za ga wuta ke ta baki ɗaya suke ta jawur.
Wallahi ai ko da ranar ai Labbo, ai labbo ko da
To duk inda suka je lalata abu dabba suke
Ai labbo ko da ranar kashe wani, wallahi ka san akwai wani ƙauye da nake zuwa. To Allah dai shine shahidi, ban kuma san gaibu ba, amma sai nake tunanin kaman wani bawan Allah ne ya taɓa ni a ƙauyen. Saboda lokacin da na je ƙauyen na dinga yin halbi na daidai gwargwado, alhamdulillah. Amma labbo, wallahi mutumin nan da ya anshi bindiga ta bakin bindigar na haka, na rantsa Allah na zagarin nan ba ƙara kashe koyi ba. Abin da ya ban mamaki labbo, gani ga abu zan yi haka da bindiga an kasa kashe shi. Na bugo ma sarki na ƙala waya a lokacin, wallahi hawaye nake yi, nake ce mai sarki kaga kaga abin da ya faru, sai ya ce man yi haƙuri sai ka dawo. Wallahi labbo, baka tambaye da bashin rantsuwa ba, da na dawo ɗin nan, wannan dawo har yanzu ban koma ba. Akwai wani magani da sarki ya bani, ya ce in na je in turara bindiga in turara kaina. To bindiga tana can na baro, amma ni da na zo na haɗa maganin kuma na turara kaina. Na rantse da Allah labbo, halbin da na fara yi na farko bayan na yi wannan maganin, ni na kashe abin da kashe, amma yadda tausaya mai kuma kai abin da wanda gwanin cewa kashe ma ta bisa kaina aka taso haka. Amma wallahi labbo, ina ganin an yi haka na ce to magana ta ƙare. Nake ba sarki labarin. So kaga
Mutanen yamma sun yi irin wannan su ƙoƙarin yadda za a yi su karya maka tambaya. Kuma akwai masu mugunta cikin mutanenmu masu farauta, akwai masu mugunta, akwai wasu abubuwa irin wa'annan na tsari da dole sai mutum ya neme su. Wani in ka taɓa shi ai ka kamar gwanki yakan koma abubuwa da yawa, yana da rikitarwa, halbin shi na da haɗari. Dan ba mai koyan halbi ma bai ganin shi sai tsohon mahalbi wanda ya shirya.
Na ya ma za a yi
To kuma za ga akwai kuraye wata sa'i suna koma tumaki. Wallahi akwai namun daji da ke canza kama, in ka gansu sai ka tunanin ba wani abu bane, ka zo zaka gitta su ko wani abu. Shi yasa gaskiya na ce wannan shirin mahalbi na cikin shiri ƙwarai. Kuma ka ga masu farautar kere ba su cika yi farautar dare ba sosai.
Ba su yi gaskiya mafi yawa in dai
To amma mahalbi bai da lokacin da bai farauta.
Ai ya ma jin daɗin ta dare in dai kirki ne, in dai ba irin mu bane, in dai malamin kirki ne ba irin mu ba, to ya jin daɗin ta dare.
Ta dare Kuma duk labarin da za su baka, mahalban masu halbi da daddare za ka ga sun yi shiga haɗari.
Gaskiya ne.
Haɗarin ya yi daddare.
Yanzu masu kallon mu, za mu dace wannan shiri haka insha Allah. Yanzu Labbo, abinda za mu biyo ka bashi, akwai wata magana da kai cikin wancan shirin namu, don abubuwa suna ta zo man yanzu a kai. Ka yi magana cewa Shantali ya ɗan yi shu'umanci game da abin da ya shahi gwanki. Ka ban sani ba ko shi ya baka labari da kanshi cewa gwankin yana wani lokaci mutum zai halbi gwanki, sai ya koma gida ya ko ya halbi ɗan shi ko wani abu mai kama da haka. To muna so ka lalubo mu wannan tarihin. Sannan akwai wanda ya taɓa ban labarin cewa shi ya gani gaban shi Shantali ya ɗaga sandar da yake riƙewa ya yi halbi, zabo ya faɗo sama. Muna so da Allah irin wa'annan abubuwan a shirinmu na gaba kai mu ƙoƙarin zaƙulo mu wa'annan abubuwan da Shantali yayi, saboda muna so kila in muka ƙara yin shiri ko biyu ko uku ya zama mu datse iya ta Shantalin haka nan, tunda mutane suna ta ƙorafe ƙorafe, akwai wanda ya kamata a tattauna kansu, akwai irin su ɗan were, akwai irin su shi ƙaura, amma da dai sauran wa'anda kake ɗan kama sunansu a cikin program ɗinka na Vision FM. To muna so dai shi yanzu Shantalin ya zama da mun ƙara yin zama biyu za mu tsaye da tarihin shi haka nan. Yanzu sai ka yi bankwana da masu kallo.
Eh, kayan bankwana a Baushe, waɗannan abubuwan nashi, abin da yasa ban kawo irin su saboda zamanin da ake ciki. Ka san mutanenmu na zamani yanzu, abin da bai kai ya kawo ba sai su ce an yi tsahi ko an yi shirka ko wani abu. To da irin wannan abin ya sa muka lalace, ciwuka suka kashe mu.
Wannan gaskiya ne.
Ni a gani na, ban ce wani ba, ba zai yiwu ba yanzu in je daji in ɗebo itace, in zo gidana in zuba musu ruwa na sama ma wanda ya taho daga Ubangiji, su jiƙa, su jiƙa, in sha don maganin wani abu da izinin Allah, a ce mana na yi shirka. Wannan abu shi ya kashe.
Shi ya kashe mutane.
Duka abin. Shantali in kiɗi ya kiɗi a ƙogiyar sarkin bindiga yana zuwa wata sa'i daga gidan shi ake tahowa da shi. Idan ya duka ƙasa ya sa hannu haka, sai ya ɗauko zomo ko na abu ya miƙa masa, sarkin kiɗin ya te.
Ƙasa.
Ƙasa. In kuma ya shi bindiga Ba ka san gam da yaƙi ya sha halbi, gam da yaƙi ya faɗo.
Ba cikin zakawa cikin koyi. Me gam da yaƙi?
Tsuntsu ne.
Ne ma taɓa sunan shi bai yau.
A su tuji.
A na san tuji.
To aka Ya gam da yaƙi ya yi tuji girma.
babban shekara. Allah labu.
Wallahi tuji girma.
Ya yi tale-tale kenan.
Ya yi talatalo kuma tashi yake sama. In In an tsara ta kama shi sosai ya fito, in yi halbi kawai sai ga irin suna haɗuwa, ya ɗauka ya bada ya tashi ti.
Helicopter. In abin ya motsa.
In ya motsa. Bari ba da barewa wurin shi wani abu ne yanzu a ko a fada ya sha ba da barewa.
Kawai taken ki ta zo.
Na gaya maka da na ƙara bincikawa ma sai da ya kawo giwa, 'ya'yan giwa guda huɗu nan garin.
To yanzu labu.
Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan
yanzu labu ɗaya. Ya labu. Ya labu. Ni ma na gaji da bada labarin nake ta. Rike labarin giyo nan da wannan bari za mu je yadda ya bada su. Amma a bari sai zama na gaba. Kuma shi akwai mai gida na Abdullahi na zamani. Wai shi ya ce gaskiya Bahaushe ya kamata ka tambayi Labbu. Bai wai yiwuwa a ce Labbu ya magana wannan dahi na kadangare Labbu. Wallahi Labbu ya da gidan kadangare.
Wata kan wallahi Wallahi ba sani ba, wallahi sai an kawo da kowa ake yin shi, su masu yin shi.
Ya ce ana da ka sosai. Ya ce da kake da kadangare ko ya yawo ko
Kamar yanzu sarki na ƙala ya san yadda ake yin shi, to amma yanzu ba zai yiwu ba, sai dai irin suna yi yanzu, amma sai daji inda ba kowa, saboda shi sai inda ba kowa. To su ko lokacin ka san mutanen da suna da iko da gidajensu.
Eh, gaskiya ne.
Suna iya cewa kada wanda ya shigo, kada wanda ya hita.
Kuma ba wanda zai
To ana iya yin wannan, to dole a yi wannan. To sai su tsaya su yi abubuwan su, amma yanzu dajin ma sai ka ɓoye. Sannan duk waɗannan ƴaƴan Allah gazo manya yana zuwa da su halbi, amma aji su yake.
Gehe guda.
Wani wuri zai baka na cikin dajin, sai an shiga sosai, sai kawo wani abu ya baka wata tsaraka, sai ce zauna nan in je in dawo.
Ba abin da zai same ka.
Ko nan za ka kwana kana nan, ya baka wani ko ɗan kere ko na abu ka riƙe shi kenan ta shi.
Gayya. To, Labba, ka yi ban kwana da masu sauraro.
To jama'a, sai Allah ya kai mu wani lokaci. Bauchi, Allah ya taimaka.
Masu kallo, muna godiya musamman ainihin shi Nura Direba, Nura Direba a jamu a kai mu, da kuma ainihin shi fa Shamsu Falala Mai Goro, da kuma ubangida na ranka takab Abdullahi na zamani, da kuma ubanmu maganin kukan mu sarki na ƙalatu. Duka muna miƙa godiya ga ainihin mutane wanda duk suke ba mu haɗin kai akan wannan tafiya. Insha Allah sai mu haɗu a karo na gaba don jin yadda shi ainihin wannan bawan Allah Shantali ya bada wa'annan bariyi a fada, da kuma yadda dai takaddama shi ta ƙare da sauran namun daji. Muna godiya, sai mun haɗu a karo na biyu insha Allah.